Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yau za mu kawo muku bidiyon mu akan kwamfuta. Ƙwaƙwalwar kwamfuta. Idan aka ce, dan Allah kafin nan, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kai like, kai share zuwa ga 'yan uwa saboda su amfana. Menene memory? Memory kwamfuta. Memory ba iya kwamfuta ake samun sa ba, har a cikin wayoyi ana iya samun sa. Memory kamar RAM. RAM waya ce da kwamfuta suke amfani da shi don adana bayanai kamar su application application, software software, ana ajiye bayanai, amma dai shi RAM ana ajiye bayanai ne na ɗan lokaci. Memory na farko da ake ajiye bayanai ana kiran shi babbar ƙwaƙwalwa. Kwamfuta yana adana bayanai kamar tsarin aiki da rubutu da sauran ayyuka wa'anda ake buƙata domin gudanar da kwamfuta. Akwai abin da yake sa kwamfuta ta dinga tuna abin da aka ajiye mata. Na farko shine kamar RAM. RAM yana rubuta ayyuka, yana adana ayyuka akan ƙwaƙwalwar kwamfuta ko wayar hannu. Wannan RAM ɗin idan wata matsala ta faru da shi, to za ku iya rasa bayananku ko muhimman abubuwanku. RAM, wato wajejen da ake ajiyar abubuwan akan kwamfuta, ya kasu kaso da yawa. Na farko shine DRAM, na biyu shine CRAM da kuma DRD RAM. Ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan RAM. Ɗan uwa, da Allah in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana alamar subscribe, kai like, ka share zuwa ga 'yan uwa saboda su amfana. Yawwa, kuma idan mun yi sabon bidiyon za ka tsince sa a ƙasan description na wannan bidiyon. Kuma za ka ga link ɗin website ɗinmu wanda za ka iya zuwa ka karanta wannan a karance a cikin website ɗinmu. Kai dai ka duba ƙasan description na wannan bidiyon ka ga sauran bidiyoyinmu. Kai dai kawai ka danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu, ka danna mana like domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode da kallon.